To sa'annan bayan wannan, Ibnu Taymiyya malami ne, malami ne na addini. Mu ba wata ɗariƙa da ya zo da ya ce cewa ga ɗariƙa tashi wanda ya ce a zo a bi shi. Yana bayani ne akan littafin Allah da sunnan manzo. Wanda yake abin da yake bayani akan sa na a riƙi littafin Allah da sunnan manzo shine akan sani ahlus sunna suke. Ba wai ahlus sunna suna akan wata aƙida bace ta daban wanda Ibnu Taymiyya ya kawo, wadda aka ce ga ɗariƙa sa, ga hanyar sa, kamar yadda Tijjani ya kawo. Shi Tijjani ɗariƙa ya zo da ita, ya zo da ɗariƙa kuma ya yi ƙaryar cewa ya karɓo ainihin wato wuridi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan kuma ƙarya ce da yaudara da cin amanar mutane da zamba. To shine abin da muke bayyana ma al'umma kowane lokaci domin a yi riko da littafin Allah, a yi riko da sunnan manzo. Abin da Ibn Taymiyyah yake kira zuwa gare shi kenan, a riƙi littafin Allah, a riƙi sunnan manzo Annabi sallallahu alaihi wasallama. To wannan shine, saboda haka zaka same su, haka zaka same su, duk inda zaka same su haka zaka same su, sai ƙarya da yaudara da zamba da cin amana. Kuma suna da sane da cewa waɗanga aƙidu da ake ambato haka yake rubuce a cikin littafansu, suna da sane, sun sani, musamman waɗanda ke da littafan, kuma suna zuwa suna bincika kuma suna gani. Amma dai me yasa ba za su dawo daga rakiyar wannan aƙidu na kafirci da Tijjani zo da su ba? Me yasa ba za su dawo daga rakiyar waɗannan aƙidu su zo su riƙi littafin Allah da sunnan manzo Annabi sallallahu alaihi wasallam? Me yasa ba za su yi haka ba? Wannan ƙarshen wannan littafi mai yiwa ne wancan sati na sama ko kuma sati mai zuwa kila za mu fara shiga ciki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد. ‘Yan uwa, kun ji maganan a wani makaryaci bakauye, wai shi sunansa Habibu Gusau. To wannan bawan Allah, Allah ya sani na daɗe ina kwakwarsa, kawai Allah ne bai bani dama in tanka masa ba, sai yau ne na ga ya dace a bisa karairayi da yake lukuɗawa mutane mu dan shafi kansa. A shi wannan na so in kawar da kai a kansa saboda na farko ba kauye ne, abubuwan da yanzu yake ta faɗa ɗin a su manyan malamai wanda suke da irin shekarunsa, irin wayannan karyace-karyacen sun daina shi saboda kauyanci ne da rashin sanin me gari yake ciki, shi yake sa yake ɗaukowa irin wayannan maganganun. Ku ji yadda ya wanke Ibnu Taimiyya. Ibnu Taimiyya shi malami ne kuma yana bin kitabu wa sunna ne, sannan kuma shi bai zo da wata ɗarika ba. Na ce to wannan malam karya kake yi. Na farko dai ka je ka duba Ibnu Taimiyya Bakadire ne, yana da salsalarsa da muna da shi wanda ya dangana kansa ga ainihin a ɗarikar Kadiriya. Kuma a tabbacin haka kwanan nan ma a Rijiyar Lemo ya yi bayani a kan Sidi Abdulkadir Jilani mutumin kirki ne, kuma Ibnu Taimiyya ya danganta kansa ga Sidi Abdulkadir Jilani. Shi ya sa shi kanshi Rijiyar Lemo yake cewa bawan Allah ne, mutumin kirki ne. So saboda haka shi kanshi a Sidi Abdulkadir Jilani in ka ce shi mutumin kirki ne, to ka tabbatar cewa ɗarikun duniya duk mutumin kirki ne. Saboda haka kuma bayan haka shi Ibnu Taimiyan kansa an ce shi ma ɗin yana da ɗarikar kansa, yana da ɗarikan kansa. Yanzu gashi na ma a nan cewa ma ana ta karyan cewa ana ga mutane cewa mutane suna faɗan sunayen a shayinansu akan su waliyai ne. To gashi na abin a cikin. Kuma ina baka shawara, kai wannan makaryaci Habibu Gusau Bakauye, ka je ka samu, tunda a kuna yin karatu a fejin Ishai FM, ka cewa Lawan Triumph ya ara ma Al'ukudu Durriya, Sai ka ga waye Ibnu Taymiyya tukunan ka zo ka faɗi irin wayannan karyan, ka ajiye gemu kamar taure. Gashi na abin da aka ce qudubul haqa'iq, qudubul haqa'iq. Shi Ibnu Taymiyya ma yafi ƙarfin waliyai. Shi kudubi ne ma na haƙaƙoƙi na 'yan hakika. Shi kudubi ne ma su kutum. In aka ce kudubi kuma, ka je ka san meye kudubi. Kudubi shi yake tasrifin zamaninsa. To Ibnu Taymiyya a ɗarikan ma ya kai matsayin kudubi. An fahimci zancen? Kuma sun ce masa shaihu ɗarikati wal haqiqati. Shi Ibnu Taymiyya shi shay'in ɗarika ne, kuma shi shayi ne na 'yan hakika. Yana nan duka a cikin Al'uqudu Durriya fi Manaqibu Shaykhul Islam Ibnu Taymiyya. So ba su saya kuma a nan ba, har yanzu suka ce Ibnu Taymiyya a almajirinsa Ibnul Qayyim Jauzi, Ibnul Qayyim Jauzi ya gaya mana cewa shi Ibnu Taymiyya yana da ma'auradansa. To yanzu da Allah, kai Habibu makaryaci, ina Ibnu Taymiyya, ina sunna? Wai kuna bin sa ne Ibnu Taymiyya saboda yana bin kitabu wa sunna. Yaushe Ibnu Taymiyya ya bi kitabu wa sunna? A yaushe? Yanzu kitabu wa sunna, ko a akidar ku ba ku yadda ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga manzon Allah ba, a'a, ya san gaibu ba. Kullum bakin ku cike yake da cewa mutumin banza, malaman asarinsa suka ce ya kafirta, kafiri ne, kuma duniya ya tabbatar da kafircinsa da akidu munana irin Ibnu Taymiyya ba a taba samu ba. Kai yanzu kai ne wani a lungu ba kawai kake wani magana. Malaman duniya ne suka ba ɗaya ba ba biyu ba suka kafirta Ibnu Taymiyya, kuma wannan ya tabbatar mana da kafircinsa a cikin zamaninsa. Yau ya faɗi wani kalman kafirci, a kama shi a jefa shi prison, ya yi watanni, ko a zo a yi a roka a sake shi. Bayan ya fita ya sake dawowa ya ce ya yi wani tabargazan, a sake mai da shi prison din da ya fito. A haka ya kare rayuwarsa kaf gaba ɗaya saboda ta'addanci da kafirci Ibnu Taymiyya. Sai kuma ba kawai ka zo kana gaya mana kuna bin Ibnu Taymiyya ne saboda ya bi kitabu wa sunna. Yaushe ya bi kitabu wa sunna? Mutumin da yana kan mimbari yana huɗuba ya ce inna Allah yanzilu ila sama'i duniya ka nuzuli haza. Ya taka step na mimbari ya ce Allah yana saukowa daga sama kamar yadda nake saukowa a mimbari na. Ya dinga sauka tak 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 tak, ya taka har kasa. Sinannu makaryata, kaje kana bin yara kanana ‘yan iska mahaukata, wanda ɗayansu ma yanzu kwanan nan an gane ma ashe shi ɗan sanda ne ma, wanda ya kamata ya je yana tare hanya ana ba shi ₦50, ₦100. Ya sa ma ya cika mutane da roko a cikin Facebook. Yau ya sa wannan, a mashin ɗinsa an ɗauke, waya ɗinsa, kullum yana cikin roko. Kaga ba abin da ya dace da shi man da aiki 'yan sanda ɗin. Sai ne na marasa albarka. To saboda haka Ibnu Taymiyya ya ce Allah yana sauka akan a sama, da Allah ya ce inna Allah yanzuru ila sama'i duniya, sai ya ce to Allah yana sauka daga sama kamar yadda nake sauka a ka step din mimbari. Haka ya dinga takawa daga step na mimbari, tak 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 tak, ya sauka. Wannan shine za a ce masa Ahlus sunna? Ina Ahlus sunna, ina Ibnu Taymiyya, ina kitabu wa sunna, ina Ibnu Taymiyya? Ba a taba samun kafiri malalaci. Gashi nan yanzu ga ya aka ya zama abin nan. Bari nuna maka, bari nuna maka. Mutumin da ya ce yana kallon Lauhul Mahfuzu. Ko akidar ku Ibnu Allah ma, manzon Allah ma bai san gaibu ba. To ya aka yi ya zama Ahlus sunna? Sannan kuma Ibnul Qayyim ya gaya mana cewa yadkhulu alayya ashabi wa ghayruhum fa ara fi wujuhihim wa ayunihim umuran la azkuruha. Yace idan almajirai na da abokanai na in suka shigo mun, inji Ibnu Taymiyya, ina kallon fuskansu Kawai na san me abin da yake cikin zuciyarsu. In ji waye? In ji Ibnu Taymiyya. Kai kuma ka ce Ibnu Taymiyya Ahlus Sunna ne. Ahlus Sunna shine ya san gaibu? Ko akidar ku da kuma ba ku yadda manzon Allah ma bai san gaibu ba. Kullum muna artabu da ku akan wannan. Ka je ka bar gemu kamar taure, ka zo kana ga mutane mu muna bin Ibnu Taymiyya ne, Ibnu Taymiyya saboda shi Ahlus Sunna ne. Ina ya zama Ahlus Sunna? Eh, fa qultu lahu aw gairi, Ibnu al-Qayyim ya ce na gaya masa ko wani na ya gaya masa, law akhbartahum, to da ka dinga ba su labari mana na zuciyar su din. Fa qala aturiduna an akuna ma'arifan ka ma'rifatul ulata? Yanzu kuna so a ce ni ma din kamar boka ne, na san gaibu. Wa qultu lahu yawman, wata rana Ibnu Qayyim sai ce na gaya masa, law amaltana bi zalika lakana ad'a ila istiqamati was salahi. Fa qala la tasbiruna ma'i ala zalika jum'atun aw qala shahran. Yace ai in na fara gaya muku abin da yake cikin zuciyarku na gaibu, ba za ku iya ku yi haƙuri ku zauna sati ɗaya ko wata ɗaya ba. Ya san gaibu, ya san abin da yake cikin zuciyarsa, amma yana gudun kar su wase su bashi. Amma da ya san Ibnu Qayyim ba zai gudu ba, ko da ya ce masa shi annabi ne Ibnu Qayyim, saboda irin sallama wanda yawa Ibnu Taymiyya, ba zai gudu ba. Amma saboda shi ya ba mu labarin cewa Ibnu Taymiyya ma ya san gaibu, har yana kallon Lauhul Mahfuz. Sai Ibn Qayyim ya ce wa akhbarani gaira marratin bi umuri al-batinati tahtassu bi mimma azamtu alaihi wa lam yantiq bihi lisani. Yace ni Ibnu Taymiyya ya gaya min ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba, bi umuril batinati, al'amura na gaibu a ɓoye, na ɓoye, ya sha gaya min ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, mimma azamtu alaihi, wanda na yi niyya a zuciyana wanda zan dinga faɗa, ban faɗa wa kowa ba a harshe na, amma a zuciyana na yi niyya zan yi aure ko zan yi tafiya ko zan yi kasuwanci ko wani abu wanda a zuciyana na kuddura, amma walam yaqi bihi lisani, wanda harshe na bai taba furtawa ba. Yace ya sha gaya mun, dan Kayyumu, kayi niyya za ka yi abu kaza, abu kaza. A shai eh, wani a zuciya na ne fa na yi niyya, ban taba gaya wani abu ba. Yace ai na ga cikin zuciyanka ne. Ibn Qayyim gashi nan a cikin Madarijus Salikin, ya kai ba kauye, gashi nan Al Madarijus Salikin, ya kai ba kauye, mutumin Gusau, Habibu makaryaci. Wannan shine Ibn Taymiyyah ne Ahlus Sunna? Eh, sannan kuma wa akhbarani bi ba'd al hawadis al kibari tajri fil mustaqbal. Ya sha gaya min abubuwan da zai faru a nan gaba. Ibn Qayyim, in ka rayu zaka ga abu kaza zai faru, in ka rayu abu kaza zai faru, zai faru, amma wala bai ayyana wanda zai faru nan gaba. Walam yuqinu awqataha, amma bai ayyana shekarun ko watannin ko ranan da zai faru ba, amma dai in ka rayu zaka ga abu kaza, abu kaza, manya manya ya gaya min. Amma zan can ko wa qad ra'aytu ba'daha. Kaji, saboda karyar Ibn Qayyim, ya ce na ga abubuwa na gaibu wanda ya gaya mu wanda nan gaba za su faru, na ga sashin, wa ana antaziru bi ba'dha, ni kuma ina sauraron sashin masu faru. Ya ga sauran sun faru, yana jiran faruwar sauran. Wannan shine dan sunna? Wannan shine yake bin kitabu wa sunna? Dan boka. Ibnu Taymiyya boka ne, ya san zuciya mutane, ya san gaibu, to ya zama Ahlus Sunna. Sannan kuma gashi nan su yawa the same thing a cikin Madarij Salikina din ne ma. Ibnu Taymiyya yana da auradan da ya bayar, kamar yadda Shehu Tijani kake cewa ya zo da ɗarika yayi kaza, to shi ma na farko yana da ɗarika, an ce masa Shehu ɗarikati wal haqiqati, yana nan a cikin Madarij Salikina, ka je ka nemi naka, ko wannan dan Trayom ya ara maka nasa ka gani. Sannan kuma a cikin Madarijus Salikina, a ɗarikarsa ga irin wurdinsa.
Ya ce mallazima ya hayyu ya qayyum, gashi nan. Wa kana shaykhul islam Ibn Taymiyyah qaddasa Allah ruhahu shadidul lahaji biha jiddan, wa qala li yawman li hazaini ismaini wa huma al hayyu al qayyum ta'sirun azimun fi hayatil qalbi, wa kana yushiru ila annahuma ismul a'zam, wa samituhu yaqulu man wazaba ala 40 marratan kulla yawmin bayna sanatal fajri wa salatul fajri ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta bi rahmatika astaghisu hasala lahu hayatul qalbi wa lam yamut qalbuhu. Kaga wurdin ɗarikan Ibnu Taymiyya gashi nan a shafi na nawa? A shafi na 360, gashi nan, gashi nan a cikin Madarij Salikina. Yace ya hayu ya kayyumu yana da tasiri mai girma fi hayatil qalbi, a cikin raya zuciya, ma'ana ya sa zuciya ta nutsu ta rayu. Wa kana shiru ila annahuma ismul azam, yana nuni da cewa ismul azam ne ma ya hayyu ya qayyum. Wa samituhu, na ji yana ba da wannan ɗari kansa shi ma, ya kulu yana cewa man wazafa ala 40 marratan, wanda duk ya ɗauki wazifan ya wazifanci ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika la ilaha illa anta bi rahmatika astaghisu, man wazafa ala 40 marratan, kaga ya ba da adadi, wanda ya wazibce shi 40, kafa 40 ya ba da adadi. Shehu Tijani ya ba da salatin annabi 100, istighfari 100, la ilaha illallah 100 a cikin ɗari kansa. To ga a ɗarikar Ibnu Taymiyya ya ba da wazifan sanasa adadinsa 40, kuma ya ba da lokaci, ya ce marratan kulla yaumin, a kowace rana, baina sanatul fajiri, banda baina sunnatul fajiri wa salatul fajiri, tsakanin raka'atul fajiri da sallar asubahi. A wannan lokacin kullum almajiransa, ku 'yan ɗarikansa, ku yi, ya ce ya hayyu ya qayyumu la ilaha illa anta bi rahmatika astaghisu kafa 40. Kuma ya faɗi abin da zai yi, ya faɗi abin da zai yi in mutum yana haka. Ya ce hasalallahul hayatul kalbi, rayuwar zuciya za ta tabbata ga wannan mutumin, ma'ana walam yamut qalbuhu, zuciyarsa ba zai mutu ba. To a ina ya samu wannan? Kai idan ka isa mai gemun taure, ka zo ka gaya mana a ina Allah ya faɗi a tsakanin sallan asuba, a raka'atul fajri da sallan asubahi, mutum yayi ya hayyu ya kayyumu la ilaha illa anta bi rahmatika astaghisu. A ina Allah ya faɗa? A ina manzon Allah ya ce a dinga karanta ya hayyu ya qayyumu la ilaha illa anta bi rahmatika astaghisu kafa 40, har ya ba da adadin kafa 40? Sannan kuma a tsakanin sallar rakatul fajiri da sallar asubahi ya faɗi inda in baka yi a wannan lokacin ba ma, in ka karanta ma bata yi ba, kuma in baka yi 40 ba bai yi ba. Adadi 40 ya bayar, kuma tsakanin asubahi da sallan asubahi, magana tsakanin rakatul fajiri da sallan asubahi, in ba a wannan lokacin ba shi ma bai yi ba. A ina ya samu? Shi ma ɗan ɗarika ne, kuma ga ɗarikan nasa na kansa. An bayan zancen? To saboda haka gashi na a ce wannan madarisa kana kaga na almajiri sa ne Ibnu Qayyim, shi ya kawo. Anan al'ukudu duriya sun tabbatar mana shi ɗan ɗarika ne, sun ce shehu ɗarikati wal hakikati. To saboda haka me ya rage? So saboda haka duk abin da muke gaya muku, ba ta bayin ɗan iskan mutum sha-sha-sha wanda ya wargaza al'umman manzan Allah, wanda ya ci mutuncin manzan Allah Ibnu Taymiyya ba. Ibnu Taymiyya ya ce bai yadda da imanin Sayyidina Ali ba. Waye shi? Ya ce wai saboda Sayyidina Ali ya musulunta ne yana yaro, wai da ya girma bai karɓi kalmar shahada ba. Ka ji dalilin safa. Ka ji fa. Ya ce imanin Nana Aisha, Nana Khadija bai cika ba.
Me dalili? Shine wai ita ta rasu musulunci bai cika ba, saboda haka Nana Aisha ta fita cikar imani. Kamar saka ce shine mai raba imani din. Littafi su kutum ya rubuta Ibnu Taymiyyah, ya ce ra'asul Husaini. Shi a nasa ma waɗanda suka yi kashe Sayyidina Husaini ijtihadi ne, abu ne mai kyau suka yi. Eh? Wai kuma Ibnu Taymiyyah a taskirin duniya ya ce haramun ne a je a ziyarci manzon Allah takanas ta Kano. Shi ya fara kawo mas'alar haramun ne a je a yi tawassali da manzon Allah. Shi ya fara kawo mas'alar haramun ne a je raudan manzon Allah a fuskance shi a yi addu'a. Tun daga sahabbai har yau al'umma ba wani malamin kirki, shehin kirki, malamin hadisi da ya ce haramun. Sahabbai guda shida mun kawo sun je sun tsaya a kabarin manzon Allah. Fatawan Imam Malik shine za a tsaya a kabarin manzon Allah a fuskance shi a yi addu'a. Ya ce ya kama Sayyidina Umaru da kurakurai guda tara ne ko bakwai. Ya ce ya kama Sayyidina Aliyu da kurakurai. Waye Ibnu Taymiya kuma a taskirin addinin musulunci in ba wanda wani malaman zamanin sa wanda suka ce shi kafiri ne, wasu suka ce shi mahaukaci ne, kamar yadda Ibnu Batala ya faɗa, ya ce ina masallacin Ibnu Taymiya ya ce ya fara sauka akan step din mimbarinsa, ya ce hak abuna ka zunu inna la yanzuru samai duniya ka nuzuli haza. Ya kwatanta Allah da siffa da yanayi da irin saukansa. Shi yasa ya je ya ajiye Allah a sama akan al'arshi. Kun zo kuna bin akidarsa. Gashi mun kawo a cikin al'ukudu duriya, ka tabbatar cewa almajiransa ma yan bidi'a ne, mugun yan bidi'a ne, tantiran yan bidi'a ne, sun sha ruwan wankan gawan Ibnu Taymiyya. Kuma ba ta taba samun tantirin makaryaci irin Ibnu Taymiyya ba, ya ce ya ga Lauhul Mahfuzu. Amma mu in ka karya ta Shehu Tijjani ya ga manzon Allah, a cikin malamanku akwai wanda sun tabbatar sun kai, hatta Ibnu Taymiyyah ya ce yana ganin manzon Allah, ya karatu a karatu ma yake tare da manzon Allah, karatu yake yi. Saboda haka ka tara gemu kamar gemun bunsuru, ka je kana haɗa kai da irin su yara 'yan iska kanana, wai kai ma ka je Isha'i FA, wai kana cewa Tijjani makaryaci. Akwai ɗan iskan makaryaci a duniya kamar Ibnu Taymiyyah, wanda ya mai da manzon Allah ba komai ba, wanda duk wargaza addini daga kansa aka fara. Saboda haka ba mu taɓa ganin masifa, kuma mun gani mun gode wa Allah saboda bala'insa da tantirancinsa. Ibnu Taymiyyah ƙarshe dai a prison ya mutu, a prison ya mutu. Kuma prison ɗin nan inda ka san akuya, yau a sashi ya fita, gobe a sashi ya fita, jibi a sashi ya fita, ƙarshe kuma a cikin prison din ya mutu. Ya mutu a prison ɗin, datti da kazanta da dauda har kwarkwata yake da shi na bala'i, amma duk da haka aka shanye ruwan wankan gawansa, mata suka dinga sumbatansa. Al'ukudu Duriya Ibnu Abdulhadi ya kawo, Ibnu Kasir ya kawo a cikin Bidaya wan Nihaya. An sha ruwan wankan gawansa, almajiransa ma babu ƙwaya ɗaya don sunna, babu shi. In kuma ka haihu, mu zo mu haɗu ni da kai, ka gaya min ya aka yi Ibnu Taymiyya ya zama ɗan sunna. Ya ce ya san zuciyar mutane, ya ce yana kallon Lauhul Mahfuzu. Ibnu Taymiyya ya ce Sayyidina Ali bai taba kashe kafiri ko ɗaya ba. Ya ce kai rogo ne ma, ya ci mutuncin Nana fa. Ka je ka samu Minhaji Sunna, wani sinannen littafinsa da ya rubuta. Saboda haka wannan shashancin da kake yi, Malam Habibu, ‘yan izala, ‘yan masu shekarunka ba sa yi, saboda kai ma kauyanci ne da dabbanci ya sa kake fita kake bin yara kanana bai wanda ba su wuce 'ya'yan cikinka ba, ka zo kana biya musu wai kai kana da ka rubuta wani littafi kaza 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 kaza. Mashirmacin banza, makaryacin banza. Saboda haka yan uwa, Magariba ya kusa, anan za mu dakata. Mutane su sani zamani ya riga ya canju. Duk ɗan iskan da ya fito ya taba mana Maulana Sheikh Ahmad Tijani, wallahi sai mun ci ubansa, ko shi waye ne. Subhanakallahumma wa bihamdi, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyina wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.